Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum, inda za mu yi nazari kan kasafin kuɗin Najeriya na shekarar 2025 da ya kai naira tiriliyan 54 da biliyan 99, wanda Majalisar Dokoki ta ƙasa ta amince da shi. Wannan kasafin kuɗi ya haura fiye da na shekarar da ta gabata, wanda ya kasance naira tiriliyan 27 da biliyan 5, yana nuna ƙaruwar mai yawa a kashin kuɗin gwamnati. Kasafin kuɗin yana taka muhimmiyar rawa wajen tsara yadda za a raba kuɗaɗen shiga zuwa fannoni daban-daban na tattalin arziki da ci gaban ƙasa. A wannan shekarar, Majalisar Dokoki ta ƙasa ta amince da kasafin kuɗi na naira tiriliyan 54 da biliyan 99, wanda ya zarce ƙudurin farko na Shugaban Bola Tinubu na naira tiriliyan 54 da biliyan 200. Wannan ƙaruwa ya haifar da tambayoyi kan yadda za a raba kuɗaɗen zuwa sassa daban-daban, musamman ma tsakanin kashe kuɗin yau da kullum da kuma manyan ayyukan ci gaba. A cikin kasafin kuɗin na 2025, an ware naira tiriliyan 13 da biliyan 64 don kashe kuɗin yau da kullum, wato recurrent expenditure, wanda ya haɗa da albashi, alawus-alawus da sauran kuɗaɗen gudanar da ayyukan gwamnati na yau da kullum. Haka zalika, an tanadi naira tiriliyan 23 da biliyan 96 don manyan ayyukan ci gaba, wato capital expenditure, wanda suka haɗa da gine-gine, gyaran hanyoyi, samar da wutar lantarki da sauran muhimman ayyukan raya ƙasa. Duk da haka, an samu ƙarin naira biliyan 700 a kasafin kuɗin, wanda ya haifar da tambayoyi kan yadda za a raba wannan ƙarin kuɗi. Wasu rahotanni sun nuna cewa an ƙara yawan kashe kuɗin yau da kullum, yayin da aka rage kuɗin da aka tanada don manyan ayyukan ci gaba da kusan naira biliyan 500. Wannan mataki ya haifar da damuwa tsakanin masana tattalin arziki da jama'a, kasancewar rage kuɗin manyan ayyukan ci gaba na iya shafar ci gaban ƙasa da kuma ingancin rayuwar al'umma. Bugu da ƙari, an ware naira tiriliyan 14 da biliyan 32 don biyan basussuka, wanda ya nuna yadda bashin ƙasa ke ci gaba da yin tasiri a kan kasafin kuɗi. Haka nan, an tanadi naira tiriliyan 3 da biliyan 65 don canje-canje na doka, wato statutory transfers, waɗanda suka haɗa da kuɗaɗen da ake ba wasu hukumomin gwamnati bisa ga tanadin doka. Kasafin kuɗin naira tiriliyan 54 da biliyan 99 na shekarar 2025 ya nuna ƙoƙarin gwamnati na inganta tattalin arziki da ci gaban ƙasa ta hanyar ware kuɗaɗe masu yawa don manyan ayyukan ci gaba. Duk da haka, ƙarin kashe kuɗin yau da kullum da kuma rage kuɗin manyan ayyukan ci gaba na iya haifar da tasirin da ba a so a cikin ƙasa. Don haka, ya zama dole a yi nazari mai zurfi kan yadda za a raba kuɗaɗen kasafin kuɗin domin tabbatar da cewa an ba da fifiko ga ayyukan da za su haɓaka tattalin arziki da inganta rayuwar al'umma. Muna fatan cewa gwamnati za ta ɗauki matakan da suka dace wajen aiwatar da wannan kasafin kuɗi yadda ya kamata, tare da tabbatar da cewa an yi amfani da kuɗaɗen cikin hikima da adalci domin amfanin kowa da kowa. To jama'a, da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Idan kuna da wani bayani, kuna iya ajiye mana shi a sashen sharhi. Kada ku manta, ku danna subscribe da like da share don samun wasu sabbin labarai da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa tare da mu. Sai an jima.